Kai. Duk inda nake kin sani. Ai na ganki daɗi na ina kallon ki jikina duk jikina mutu.
Allah ɗan gogo.
Allah kuwa.
Wallahi ni ma haka. Wai kana nufin tun da ka zo gonan nan ba abin da ka yi?
Ai da aiki na yi ai kawai dai na zo ne dai dama dan ke ɗin da na zo dai gari dai ma haɗa ni.
Ya dai ina son ka ɗan gogo.
Sarki suri suri suri. Ke wani tambaye ki. Wai ya magana auren ku da mai gari?
Ai in gaya maka jiya ma da ya zo ko kallon shi ban ba. Na mishi cin mutunci wallahi. Na rarraina masa hankali ya tashi ya tafi. Ko kallon sa ban ba.
Dama dan bulkuma ne ganiya ne baya yi. Saboda Allah ya bashi sarauta.
Ina ruwa na ma da sarautarsa. To, sarautarsa ɗin me?
Ni fa na daɗe da haɗa kana Alƙur'an. Ƙauyen nan ba zai zaunu ba. Allah kuwa. Allah ƙauyen nan tunda suka kunno mun wuta ba zai taɓa zauna ba. Allah kuwa. Alƙur'an ina jin da kyau ban ƙara zuwa ƙauyen nan ba.
Anya ku za mu gudu.
A to ba zan gudu ba. A hauka ake. Ai ne nisan duniya gobe. Sai wani lokaci kuma.
Ka ce ɗan gugwa ka shirya.
Tare za mu tafi. Ko ba ki bi ni ba? Ai ko wanki ba za mu yi ba sai mun je can.
Gaskiya ila na yi wani tunani ni kawai a tunani na gwara kawai mu zauna a mahaifinmu ko? Ka gani mu ga ko abin da Allah zai yi.
To, ke kun ga irin abin da suke kunnu. Tsofaffi ne suke kunno wuta ba yara ba.
Ni dai da dai mun yi haƙuri.
Sai a hankali. Ni na sanya nake ji suri.
Salamu alaikum.
A Wasila kin dawo?
Na kai mata tana ta godiya.
Allah ko?
Wallahi.
To sannu kin kyauta. Ai yanzu abin da za a yi sai ki tafi ki je ki wanka. Ki ɗan watsa ruwa a jikinki saboda kin ɗauko rana.
Ai gwaggo kin san ranar Juma'a tana da zafi.
To ai rana ce mai albarka wanda babu irinta. In ranar Juma'a ta zo ai ba ki ga farin cikin da ake yi ba dole mana a ɗan ji zafi zafi haka ko?
Yawwa. Allah ya sa ban manta ba.
To ya aka yi?
Yanzu ina tafowa muka haɗu da Baffa. Yake cewa wai me yasa baki tura mai yaya Ilu ba?
Yanzu saƙon baffan nashi da na gaya masa ashe bai je ba?
Gwaggo ga halama.
To bari zai zo ya same ni.
Ni dai bari in huta gwaggo.
Ya da ya same ni ya gaya min inda ya tsaya. Abin da ya hana shi zuwa.